Kana matashi a karatu, nothing is impossible. Za ka iya karanta komai, ka yi excelling, Allah ya taimake ka, ka yi karatun addini, ka yi karatun zamani. In kasuwa ka shiga, kar ka zauna kana burin kawai ka zama wani ɗan ƙaramin allajin anguwarku, Allaji Falalu. A'a, ka riƙa burin zaman Allaji Aliko Dangote, a'a, BUA. In ka ɗan yi gwari ka ce ni yanzu kawai Elon Musk ma nake so na zama. Ba Allah kake roƙo ba? Kuma sai ka miƙa ɗan ƙaramin masaki. Haba jama'a, kana roƙon Allah? Ai ka zama gogaggen ɗan kasuwa mai tsabtataccen kuɗi a ɓangaren inganci, mai ƙazamin kuɗi a yawa. To me a ciki? Ba haka sahabbai suka yi ba? Inda su Sayyidina Uthman, su Sayyidina Abubakar talakawa ne yadda yanzu ake ma ka za addinin Saudiya ka je, ba da kuɗi suke addinin ba? In ba kuɗin za su iya yi ne? Aikin hajji yanzu suka ɗauki ƙasar talaka aka ce mu shirya aikin hajji, za mu iya yi ne? Yanzu wannan aikin hajjin da ake, a ce za a nemi taimako yadda muke a Najeriya, za mu yi hosting aikin hajji, a ce ana yi, ta za a yi shi? In ƙirƙira za ka yi a ko me kake a sana'a ne, kar ka zama wai kana tunanin kaza ba zai yi ba. Matasa, mu tashi da gaske, mu daina kin wai mu daina zuwa jami'a wai muna neman course mai sauƙi. Babbar matsala ce. Karka da ba wai sauƙi ake ne ba, ka duba mai kake da interest kuma menene zaka.